Sai da waya nake yi.
To me yasa ka shiga?
Haka abin da jarrabawa na rayuwa, aboki na ina zaman zama ne zai ɗauke ni wai in koma sana'an crypto, wai ga abin da yake kawo kuɗi yanzu ma har harkan waya ba ta kawo kuɗi, in zo mu yi wannan harkan da shi yasa ni bayi da kuɗi a hannunsa, yasa ni mu zo mu runtuma cikin wannan abu. Yanzu haka yana rufe a gidan 'yan sanda, sa mutane a cikin asara.
Kai don ma kai asaran ne?
Na sai a bakwai sama da naira dubu guda 80,000, kuma na siya su akan naira 70 70, wasu na siya naira 80 80. Sai ban san iya kuɗin da na kashe akan wannan hidiman ba. Yanzu na zo na rubuta kayan jama'a a hannuna suna ta nema na, ban san ya zan yi ba. Jama'a ku taimake ni.
Yanzu abakwai ɗin ta kai nawa ne a kasuwan?
Naira 200 ba, naira 200 da naira 4 ta fito ta koma naira 200.
Kai kuma a nawa ka saya?
Na saya naira 80 80.
Kowane guda ɗaya?
Kowane guda ɗaya.
Kuma ka saya ɗaɗɗaya har ya kai nawa?
Guda 80,000 na saya.
Inna lillahi.
Sama da haka ma ni ba san yanzu haka magana da nake maka, in ba na je na zauna ba san iyaye ne adadin da na saya ba ma yanzu haka.
Amma dama wani sana'a kake yi?
Sana'a sai da waya nake yi.
To me yasa ka shiga?
Haka abin da jarrabawa na rayuwa, aboki na ina zaman zama ne zai ɗauke ni wai in koma sana'an crypto, wai ga abin da yake kawo kuɗi yanzu ma har harkan waya ba ta kawo kuɗi, in zo mu yi wannan harkan da shi yasa ni bayi da kuɗi a hannunsa, yasa ni mu zo mu runtuma cikin wannan abu. Yanzu haka yana rufe a gidan 'yan sanda.